Na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris, da malaman sunna da suka gabace shi, muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburan su, Allah ya sa su huta, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan masu taimakawa wannan aiki na musulunci da ilimi da dukiya da hikima da basira da matsayi, muna addu'a Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, ya sanya albarka a lafiyar tamu gaba ɗaya. Bayan wannan, ya jama'a, kamar yadda muka sani, kowane mako muna zama mu tattauna damuwoyi, ƙarshe mu ittifaki akan abu ɗaya da za mu yi wa'azi a kai, wanda yake a ganinmu shine abin da ya dace da wannan lokaci. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, kuma muna addu'a ga dukkan masu taimaka a wannan addini na musulunci saboda ci gaban musulunci ɗin. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka ji ko muke ji a kafafen yada labarai daban-daban nesa da kusa a wannan jiha, babban abin sha'awa, ƙananan hukumomi da rassa suna ta musabaka don karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma tsakani da Allah suna aiki don ci gaban wannan littafi na Allah. Kuma idan mutum ya taimaki Alƙur'ani, to ya taimaki kansa, ya taimaki musulunci. Domin ba mu da wani littafi da za mu ce gashi haka Allah ya saukar da shi ba a jagwalgwala shi ba in ba Ƙur'ani ba, babu. Duk sauran an jagwalgwala su. Wani da za ka tambaye shi yanzu a sahun gaban nan, wa ya taɓa ganin Zabura ta gaskiyar? Ta gaskiyar Zabura. To wanda ya taɓa ganin gaskiya ta Annabi Dawuda da Allah ya bashi ta gaskiyar, ina ta, wa ya taɓa gani a nan? Ku ce babu kawai. Babu ita, an jagwalgwala ta. Wa ya taɓa ganin Injila ta gaskiyar? Wa ya taɓa ganin Taurat? Suhufu Ibrahim da Suhufu Musa, wa ya taɓa ganin su? Amma dai suna nan a Ƙur'ani, Allah ne ya saukar da su, kuma mun yadda da su. To amma ina suke? Me yasa ba mu gansu ba? Saboda Allah bai ce zai tsare su ba. Shi ya saukar da su, amma bai ce zai tsare su ba. Amma ya bar su a zukatan bayinsa su ƙoƙari abin da Allah ya sa suka iya. To duk suka mutu ba su, wasu sun haddace, da ƙyar ake samun mai haddar Injila a lokacin ma. To yanzu ko da zaka ce Bible, ina mahaddatan Bible? Wata ran mun taɓa haɗuwa da mai amsa tambayoyin su a gidan rediyo. Zan yi program, zan amsa tambayoyi, sai ya riga ni. Sai aka ce a'a, zuwa fara yi. Na ce a'a, mu yi adalci, a fara yi masa, ni ma zan ci. Ya sha wuya ranar. Wallahi ya sako alamu a Bible ɗin jagwalgwalan fa, alamu iri-iri. A cancan shafi ya saka, a wancan shafi ya saka, a wancan shafi. In aka yi tambayoyi, ga kuma ya yi rubutu a wasu takardu a gefe. In aka tambaya sai ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe. Ko jiya ma na kalla, jiya jiya ma an yi irin wannan a talabijin na gani. Ya daɗe kafin ya gago. Wallahi talla kawo shi ya sa alamarsa. In ya faɗa sai ya ce to bari mu karanta. Ya duba, ya duba da kyar, sai ya karanta wannan zancen. Na saurara har ya gama, sai na ce sannu fasto. Ya ce sannu malam. Na ga fasto ya ja wuya. Sai ya ce shi kenan. Sai na ga ya cire kayansa ya sa irin kayansu. Sai aka ce zan tafi, na ce a ni ma zan je. Inda ga fasto ya ji na wani ma bari in je. To.
A nan na ga wahalar da ya sha. In an yi tambaya, ga rubutu a gefe, ga shi ya sa alamu ba iyaka. Wani lokacin ya buɗe inda ba nan yake nema ba, sai ya ce ba nan ba ne. Haka ya amsa tambayoyin dai da kame-kame, dama shi ne. Da ya gama na ce, "Sannu fasto." Ya ce, "Sannu malam." To sai muka yi ɗan hira. Sai ce, "Malam, na kumfa ya ban mamaki." Ya ce, "Na ga naka in aka tambaya sai kai faɗi amsar, baka da littafi a hannu." Sai na ce, "Ai fasto, mu Allah ya riga ya faɗa, ya ce za mu haddace namu." Don duk tambayar da aka yi, da ikon Allah sai Allah ya bani dama sai in tuna. In aya ce, in hadisi ne, sai in tuna, sai in ga na faɗa. Ni ma ban sani ba wallahi, Allah ne kawai yake taimako. Ko ba dan na haddace ba. Sai na ce, "To kai fasto, na kun ba a haddace wani?" Kai, wai, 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 wai. Ya ce, "Duk garin nan ba wanda ya haddace shi." Na ce, a zuciya ta na ce, fasto ya taƙaita, na ce duk ƙasar nan. To kaga abin da Allah ya faɗa ne ya tabbata, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan wa'azi Qur'ani, mu ne kuma masu kare shi. Allah ya kare Alƙur'ani a zukatan bayinsa. Lokacin da ake saukar da shi, sahabbai suna karantawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka yi masa wahayi, ya ce, "Ku zo ga abin da Allah ya ce." Su haddace, su rubuta, kuma su ajiye abin da suka rubuta. In na umarni ne su yi, in na hani ne su hannu. Haka aka yi shekara 20 kusan da uku a Makka da Madina ana abu ɗaya. Amma shekarun nan kakaf ba ayar da ta ƙaryata ‘yar uwarta, ba ayar da ta warware ‘yar uwarta, sai dai aya ta ƙarfafi aya. Mun sani kuwa komai ilimin mutum a duniya kyau ɗan adam ya yi rubutu a shekara 10 ya sake ɗaukowa bai ga kurakurai ba, da kansa ya yi ba. Kai rubuta wasiƙa ka gani, in ka sake karantawa sai ka yi gyara yanzu yanzu. To bare ta daɗe, bare ka rubuta abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya daga farkon zuwa ƙarshe, ina zai yiwu ga ɗan adam? Da Ƙur'ani maganar Allah ce. Saboda haka sahabbai sun yi aiki na rubuta shi, sun yi aiki na karanta shi, sun yi aiki na bin umarninsa. Sannan sahabban nan bayan sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, su suka yi aikin tattaro shi a fatu, ba takarda sai fata, sai ƙashi, allon kafaɗa na dabbobi, sai duwatsu masu faɗi irin dutsen niƙa. To haka ce an rubuta izu guda a dutsen niƙa, dutsen niƙa nawa? Kuma wa zai iya ɗauka? To ka gani, kuma wallahi da haka aka yi. Aka tattaro bayan an je an kashe sahabbai da yawa a harbin ridda. Sai na Umar ya zai samu Abubakar radiyallahu anhu, shine khalifa, ya ce, "Ya khalifata Rasulillah, innal harba qad istaharra bis sahaba." Aiki yayi tsanani ga sahabbai, yaƙi ya ci su da yawa. Mu rubuta Qur'anin nan. Annabi sallallahu alaihi Abubakar Siddiq da farko bai amince ba, amma dai a ƙarshe ya amince, aka rubuta Alƙur'ani kwafi guda ɗaya da ƙashi da fatu, aka ƙoƙore su gaba ɗaya. Yanzu duniyar musulunci Ƙur'ani kwafi ɗaya ne. Aka sake yin sahabbai aka haɗu a Armenia da Azerbaijan, ƙasashe ne yanzu a duniyar yau. Sahabbai aka haɗu sai ana karanta Ƙur'ani, sai aka samu bambance-bambancen riwaya, sai wannan ya ji na wancan ba irin wancan ba, na wancan ba irin wancan ba, da bambancin ƙira'a da bambancin riwaya. Mun sani akwai bambanci tsakanin ƙira'a da riwaya, ba fagen ba ne yanzu. Saboda haka sai suna ƙoƙarin yi wa juna kalmomi miyagu, kowa na ƙoƙarin cewa kar a ɓata Ƙur'ani. Wannan ya sa Sayyidina Usman Ibn Affan a zamaninsa aka yi wannan da wancan Ƙur'ani da aka rubuta, har Abubakar ya bar duniya, Umar ya gaji wannan Alƙur'ani. Da Umar ya rasu, ya ko ba wai ya gada ya riƙe ba, Ya riƙe a matsayin na hukuma, littafin hukuma. Da ya rasu aka mai da shi gun yarsa Hafsa, Ummul mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zamanin Uthman ibn Affan da aka yi wannan rikici na kira'a, sai aka ce to fa ya kamata a rubuta Qur'ani da yawa, ba kwafi ɗaya ba, a raba shi a duniyar musulunci ta wancan lokaci. Saboda haka aka yi kwafi kwafi kwafi, kowane aiki sai an masa kwamiti, aka yi masana abin kuma kwafi biyar ko kwafi bakwai, gwargwadon bambancin riwaya da ta zo. Aka raba ƙur'anai daban-daban daban, aka ce kowa ya aiki da wannan saboda rikici ya kare, kuma hakan ya yanke rikicin. A wancan lokaci ƙur'ani ba ɗigo, idan ka ga dungu guda uku, ko sinin ce ko shinin, baka sani ba. In ka ga dungu ɗaya, ko ya'un ce ko ta'un ko nunun ko fa'un, baka san me ba. To ya za a karanta? Za a karanta ne a bakin masaninsa, ba teach yourself ba, a bakin wanda ya iya za a karanta, za a koya. Saboda haka lokacin ya zamanto ana koyan ƙur'ani haka. Ƙur'anin nan Allah shine masanin gaibu. Harshen Larabci yana ƙara rauni saboda wanda ba Balarabe ba ma ya shiga musulunci, kuma ƙur'anin Balarabe ne. Kaga kenan akwai matsala. Balarabe ya auri ba Habashiya, Balarabe ya auri ba Farisiya, Barume ya auri Balarabiya. Saboda haka ɗan zai fito la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Kuma wannan muna ganin sa a rayuwar mata yau. Idan uwa daban uba daban, in aka haifi ɗa zai zama irin uwar ko irin uban, in ba sa'a ba yaren ya ɓata na uwar, in ba sa'a ba na uban ya ɓata, sai ya kame kame. To haka aka yi. Saboda haka wannan ya jawo raunin harshen Larabci. Masana da Allah ya kawo za su samu rabo na lada mai yawa a Ƙur'ani suka zamanin Abul Aswad ad-Du'ali ko kuma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, duk dai malamai sun yi bayani, suka dinga yi wa Qur'ani hidima hidima hidima, a yi ɗigo, a yi wasali, a yi laftara a riwayan Warshi, a yi kuri da kumsa, ko ba ka ba larama?
Haka ne, haka ne.
Yawwa, a yi yamala, A yi zayyana, ko ba haka ba?
A yi zayyana.
A yi nusufi, a yi rubu'i, a yi sulusi, a yi Fumuni, har aka gama aka yi masa wannan aiki.
Sumuni.
Duk wannan islahat na Ƙur'ani ne, ya bi matakai daban-daban daban-daban har muka same shi yanzu. Allah shi ne mai kare littafinsa, ya kare shi ta wannan hanya. Kun san daɗin ana rubuta Ƙur'ani ne fa a sayo takarda da kyar lokacin da aka fara yin takarda. A sayo takarda da kyar, a zo alaran ma ya zauna shekara da shekaru ko wata da watanni yana abu ɗaya. To da yake Allah ya alkawarin shika haskensa ta hanyar alƙur'aninsa, karab a 1900 da a 1530, 1530, sai Allah ya kawo keken rubutu don rubuta ƙur'ani. Allah da iko yake. Inna Allah yansuru hadha dina ala rajulin ko ala yadi rajulin fajirin. In Allah ya ga dama sai ya taimaki addininsa ta hannun fajiri. Kun san a ina aka fara yin keken rubutu don buga ƙur'ani? A Italiya, Papa Roma, inda Papa Roma yake ko inda fadarsa take. Kuma ba musulmi ba ne. A wani gari ana ce ma Albundukiya, a ƙasar Italiya yake yau. A nan aka fara yin keken rubutu na buga ƙur'ani a 1530. Amma lokacin da suka sun yi don amfanin kansu, don suna bincike, sun san maganar Allah ce. To amma da suka ga zai watsu a duniya, za su samu matsala, maza maza sulɗa alkanasiya suka yi umarni aka ƙwaƙƙone shi kakaf, aka ƙone ƙur'ani. Wannan shi yake rubuta a cikin ilimin ƙur'ani.
Bayan ya riga ya watsu.
Ya a lokacin guda ɗaya ne.
Suka ga in an bar shi za a yi ta kwafa, a yi ta yi, a yi ta yi, suka ƙone wanda aka yi ɗin kuma suka daina bugawa. Saboda me? Saboda suna ga yin haka shi zai sa ƙur'ani ya taƙaitu a hannun mutane. To zai yi tsada, ba kowa zai iya saya ba. Ana tafiya, ana tafiya, har yanzu a 1694 aka rubuta ƙur'ani a Rasha. Ku ji hari a Rasha ba, ko da yake ƙasar Rasha dama ƙasar musulunci ce. Yau wannan area ƙasa ce ko area ce ta musulunci. Ba a fara rubuta ƙur'ani da keken rubutu ba a ƙasar musulmi, wato Misra. A ga ikon Allah, ba a Makka ba, a Madina ba, a Misra, 1787, 1787, ala ri'ayati mashayikhatul Azhar. Shehunan Azhar suka yi wannan, aka rubuta ƙur'ani cikakke da aka yi masa duk abin da ya kamata a yi masa don ya ƙara ƙawatuwa. To jama'a, ga wannan yanzu daga cewa ƙur'ani guda ɗaya ko ya zo aka fara rubuta da keken rubutu, ya taho aka fara bugawa a Bundukiya, ya taho aka buga na biyu a Rasha, aka biya ga na uku a Misra. Yanzu ƙur'ani guda nawa ne a hannunka kai? Da tafsiri da matani nawa ne a hannunka? Ƙur'ani a kwamfuta, ƙur'ani a waya, ƙur'ani a aljihu, ƙur'ani ga shi nan ko'ina. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa ya kiyaye ƙur'ani, jama'a? Allah ya kiyaye ta wannan hanya. Yanzu ga mahaddata ƙur'ani nan maza da mata, yaro ɗan shekara 15 ya haddace ƙur'ani, budurwa bata je gidan miji ba ta haddace ƙur'ani. To jama'ar musulmi, hidimar da aka yi wa ƙur'anin nan za mu yi irin ta yanzu? An gama wannan. To amma yanzu me za ka yi wa ƙur'ani? Kai yanzu sai dai ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki, ka taimaka a karanta, a fahimta, a yi aiki. To ga musabaka karatun alƙur'ani ko ina an gwani. Jama'a, mu taimaka. Allah taimake mu. Allah ya ɗora mana ayyukanmu akan mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Bayan wannan akwai batun taro na ƙara wa juna sani da muke so insha Allah ta'ala nan da mako 2 za a yi shi a wannan birni na Gombe kamar yadda aka saba. Darussa masu muhimmanci, kowane darasi na addinin musulunci yana da muhimmanci, amma mun zauna nan ma mun ce menene cututtukanmu a bana? Muka ce ya kamata a yi darasi akan tattalin arziki a musulunci. Yaya tattalin arziki yake a musulunci, banda zaman banza, banda zaman kashe wando, banda yawon banza. Muka ce menene munin shaye-shaye? Muka ce tauhidi, miyagun aƙidu da suke fita a duniyar yau masu kashe mutane da sunan musulunci. An ce 70 cikin 100 na waɗanda 'yan ta'adda suke kashewa musulmi ne, kuma ba musulmi ne suka faɗi maganar ba. Saboda haka musulmi shi ya fi kowa samun matsala da 'yan ta'addan nan, don shi aka fi kashewa. Sannan da hukunce-hukuncen auratayya, sannan da matsalar matasa da irin kwamitocinsu daban-daban, sannan fikihun musulunci da asalinsa, yaya aka samo asalin fikihun musulunci, don wasu na zargin fikihu don ba su san shi ba, saboda haka suna zagin magabata. Yaya za a yi a magance wannan? Sannan za a yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen auratayya insha Allah ta'ala, da sauran darussa da za a yi. Da wannan muke fata da mu da 'ya'yanmu, ya jama'a, mu ɗunguma. Wallahi idan muka kawo 'ya'yanmu da suke iya gane abin da ake yi, wallahi za su amfana, mu ma za mu amfana. Muna fata kowa ya yi rijista da shi da 'ya'yansa, wanda zai iya yi wa wasu ya yi wa wasu ma, don mu zo mu amfana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.